Sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Gwamnatin jihar Kano ta sake nanata ƙudurinta na yaƙi da cutar tarin fuka tare da tabbatar da kawar da ita gaba ɗaya nan da shekarar ta 2030. Kwamishinan Lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a cibiyar ayyukan gaggawa na lafiya a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase. A cewarsa, cutar TB na ci gaba da yin barna a duniya, inda rahotanni suka nuna cewa mutane miliyan 10.6 sun kamu da cutar a shekarar da ta gabata, inda ya kara da cewa Najeriya ce ta ɗaya a Afirka kuma ta shida a duniya dangane da yawan masu ɗauke da cutar. Yayin da Kano ke daga cikin jihohin da ke da mafi yawan masu TB a ƙasar. Gwamnatin Kano ta ɗauki matakai masu ƙarfi domin daƙile cutar, ciki har da samar da fiye da 1,391 na na'urorin kula da masu TB fiye da 300 da ɗakunan gwaji da shigar da sabbin wuraren gwaji a makarantu da sansanonin soja da gidajen yari da sauran wurare. Ya kuma yaba da rawar da sarakunan gargajiya da ƙungiyoyin addini da ƙungiyoyin agaji kamar WHO, UNICEF da Aliko Dangote Foundation ke takawa a yaƙi da cutar. A ƙarshe ya buƙaci ɗaukacin al'umma su haɗa hannu domin cimma burin kawar da cutar TB nan da shekarar ta 2030. Gwamnan jihar Rivers da aka dakatar, Fubara, ya musanta zargin da ake yadawa cewa yana da alaka da ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke fasa bututun mai, inda ya ce hotuna da bidiyo da ake yadawa ƙarya ne, inda ya bayyana cewa ana yada labaran ƙaryar ne domin a tayar da zaune tsaye a jihar sannan a ɓata masa suna, kamar yadda tashar Channels ta ruwaito. Fubara ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da sakataren watsa labaransa Nelson ya fitar, inda ya ce Fubara na Allah wadai da yada labaran na farfaganda, inda ya bayyana cewa gwamnan Fubara ba shi da wata alaka da ƙungiyoyin 'yan bindiga masu fasa bututun mai. Fubara ya nanata shirinsu na tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, NDLEA, ta kama wata mata 'yar ƙasar Indiya mai suna Nitu, mai shekara 42, a filin jirgin saman Malam Aminu Kano, ɗauke da hodar Iblis mai nauyin kilo 11 da aka ɓoye a cikin ledojin da ke kama da ƙwallon alawar cakuleti. An cafke ta ne a yayin binciken shigowarta daga jirgin Qatar Airways daga Bangkok. Shugaban hukumar, Brigadier Janar Buba Marwa, ya bayyana cewa wannan kamun ya sake nuna yadda masu safarar ƙwayoyi ke amfani da 'yan ƙasashen waje don kutsawa da miyagun ƙwayoyi cikin ƙasar. A cewarsa, NDLEA na ci gaba da daƙile irin wannan yunkuri ta hanyar bayyana sirri da fasahohin zamani. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Ahmad Adam ne ya tattara kuma ya tsara labaran. Ni Maryam Yahya Suleiman da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.